Mun ji a dunkule malam ya gaya mana cewa idan mutum ya rasa aƙida ta gari ko mutum ya karkace ma aƙida ta gari, to an samu matsala. Lalle ƙarshe na mutum ba zai yi kyawu ba, kuma daɗi na rayuwa da ake more marai tun daga zuci habbaka har gaɓoɓi, to mutum zai rasa wannan jin daɗi. Ko ka ji daɗi sai dai ya zamo na zahiri ko ya zamo da roman baka, amma dai a zuciyarka, ruhinka ba zai samu irin wannan daɗin da natsuwa da sakatawa da walawa ba. Sannan ƙarshe ba zai yi kyawu ba. Har ya buga muna misalai da kafirai na yamma waɗanda yake sun tara abubuwan more rayuwar duniya, amma kuma ga yadda al'amura suke zamo musu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Har ma muka buga misali cewa banda ma kafiran da ya fita gare su, har cikin waɗanda suke ikirarin cewa su musulmai ne, a musuluncin ma malamai ne, to za ka ga duk wanda ya fanɗare ma aƙida ingantacciya ta musulunci, ka dibe shi ka gani yadda ƙarshen lamarin shi zai zama. Ita batun game garin musulmai, malami ma wanda ka ji malam ne shi, ka dibe shi sosai ka ga yaya ƙarshen rayuwa ta za ta zamo. Sannan kamin a cimma ƙarshen rayuwar, wani irin taƙaddama da ƙalubale da damuwa yake haɗuwa da su a rayuwar shi. Sannan ka lura da duk wanda yake musulunci bisa karantarwar ingantacciyar aƙida, ka kalle shi sosai ka gani, ko da yana haɗuwa da jarabawoyi na rayuwa, to ka dibi ƙarshe ne kuma ka lura ka ga yadda rayuwar shi take tafiya. Za ka ga Allah maɗaukin sarki ya kare shi bayan jarabawoyin da zai yi mai, don ya nuna ma sauran muminai na gaske cewa ga 'yan uwansu masu imani. To ka kalla ƙarshe za ka ga al'amura sun mai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.